Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 20. Inna, ki kira Umma ta zo yanzu don Allah. Da sauri ta koma ɗakinta ta ɗauko waya, hannunta sai rawa yake saboda tashin hankali. Tana kiran Umman ta ɗauka, ta ce mata ta ajiye duk abin da take ta zo gidanta yanzu. Humaira ce ta zo kuma ba lafiya. Sosai hankalin Umma ya tashi. Dama wanki take, sai ta miƙe cikin sauri ta shiga ɗaki, ta sanar da Hafsa za ta je gidan Amina, ko da babansu ya dawo ta faɗa masa. Sai ta fito ta nufo gidan. Tunda Umma ta hango mota a ƙofar gidan, gabanta yake ta faɗuwa har ta shigo cikin gidan. Ta gama a tsaye ga ankwa a hannuna. Tsabar firgici, Umma ta kasa cewa komai. Sai kallon mu kawai take idanu cike da tsoro da mamaki. Matar da ta zo da ni ta ce, "Wannan ita ce mahaifiyarki?" Eh, na amsa mata. Sai ta taka har gaban Umma ta tsaya tana cewa, "Za ki bi mu ofishinmu domin ki ji ƙarin bayanin abin da ke faruwa da ‘yarki." Umma bata iya amsa ba, har matar ta gaba tare da ta saƙeya ta muka fito, muka shiga mota. Inna Amina ma da sauri ta sa hijabinta, suka fito ta rufe gidan. Ta ce musu za su bi motarsa a baya ko su faɗa musu inda ofishin nasu yake. Nan suka ce mata nan kusa da Obasanjo House, ofishin NDLEA, masu yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Inna Amina ta ce ta gane wajen, don haka motar mu ta wuce. Su Umma suka samu a daidaita sahu suka hau suka bi bayan mu. Ko da muka koma wajen, wani sashi aka kai mu daban. Babban ofishi ne, don har da kafet a ciki. Aka ba su Umma wajen zama a kujeru masu fuskantar wani ƙaton tebur. Ga kuma ofisa yana zaune, ni dai a tsaye suka banni. Nan ofisan ya karanto wasu Umma dalilin kama ni da suka yi. Umma ta dafe ƙirji tana faɗin, "Humaira da shaye-shaye? Na shiga uku ne Saudi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai biyu na take da kallo idan ta cike da hawaye. Ni ko na sinne kai ina ta matsar kwalla. Nan ofisan ya ci gaba da cewa, "Mun nemi ku zo ne don ku san inda za mu kai ta. Sannan ku saka hannu a takarda. Dan mata ce mahaifinta ya rasu, da ba za mu kira ki ba, sai dai shi babanta ya zo. To gwamnan jihar nan namu ya ba da odar duk wanda muka kama za mu kai shi gidan gyaran hali, wato rehabilitation center a turance, domin a ba su horo da kulawa yadda za su daina shaye-shaye su zama mutanen kirki. Sannan kuma har sana'a za a koyar da su. Don haka daga nan, yanzu ba sai an jima ba, za mu tura duk waɗanda muka kama zuwa can gidan. Shi yasa za ku saka hannu domin komai ya tafi cikin tsari, ku san inda ‘yarku take. Idan kuma kun buƙaci a baku ita, to za mu baku, amma da sharaɗin ku saka ido sosai a kanta tare da hana ta shan komai. Idan ko muka ƙara kama ta, to gaskiya ba za ku sake ganin ta ba, don za mu kai ta inda ake ladabtar da masu taurin kai. Yallaɓai, mun amince ku kai ta gidan gyaran halin. Ni ma hankalina zai fi kwanciya. Burina a ce ta daina shan komai." Nan ya turo musu takarda ya ce Umma ta sa hannu. Ta amsa ta saka. Da yake ta ɗan yi makarantar firamare kuma ta iya karatun Hausa. Ta rubuta sunanta a matsayin signature. Nan ta ce kafin a tafi da ni suna so su gana da ni mai magana. Ofisan ya ce ba damuwa. Sai ya kira mata da ta kawo mu ya ce ta kai mu wani waje za mu yi magana. Ta ce to, ta fita muka bi ta a baya. Wani ƙaramin ɗaki ta kai mu, sai ta fito ta ba mu waje. Umma ta kasa tsayuwa, ta zauna a wata ‘yar ƙaramar farar kujera da ke ɗakin. Inna Amina ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Humaira, me ya faru kika fara shaye-shaye? Dama can kina yi ne a gida ba mu sani ba? Dan Allah ki warware mana zare da abawa, domin lamarin ya ɗaure mana kai. Kin san dai ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Kar ki ji shakka ko tsoro. Ki faɗa mana duk halin da kike ciki a gidan aurenki." Bilal ne ya koya min shaye-shaye tun ina gida, ba tare da na san hakan zai zame mini illa ba. Kuma duk akan matsalolin Inna Hajja ne da baba. Akwai wani lokaci da ya zo ya tadda an yi min mugun duka har aka fasa min kai. Umma ta ce in je gidanki. To sai Bilal ya je kemis ya haɗo mini magani, har da na bacci a ciki. To tun daga lokacin na soma shan maganin da zai saka ni in bacci. Domin duk sanda na farka, sai na ji ni wasai ba da damuwa komai a raina, kuma babu gajiya. Daga haka dai na soma, wanda ban taɓa kawa zai iya min illa ba, wanda har zan tsinci kaina a nan wajen. Nan na ci gaba da ba su labari tiryan tiryan. Domin matsalar da na fuskanta a gidan Bilal babu wadda na rufe musu. Hada fitsarin kwancen da nake yi, da ma abubuwan da na riƙa gani akan Abdul.
Da taimakonsa da na yi da ya zame mini matsala, da irin mugun dukan da Bilal ya yi min, kaf babu abin da na ɓoye musu, har shaye-shaye na. Da shekaran jiya da na sha magungunan da suka fi ƙarfi na, na yi ƙaramar hauka, duk sai da na faɗa musu. Ba rage komai ba har kama ni da aka yi. Wata irin zufa ta riƙa kwaranyo wa Umma, wadda nan take ta cire hijabinta ta sauka daga kan kujerar ta zauna a ƙasa, ta shiga yi wa kanta fifita da hijabinta. Ba ƙaramar razana ne ba da na ganta a haka. Inna Amina ta duka a gabanta ta shiga ce mata, "Yaya, kar ki danne kukanki, ki fitar da shi don Allah, kuma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai ya zo ƙarshe. Duk babu laifin Humaira a ciki gaba ɗaya. Ta yi komai ne cikin duhun kai da jahilci." Amina, Musa da Hajja da Bilal sun cuce ni. Ba zan taɓa yafe musu ba. Amina, lokaci yayi da zan yi nesa da Musa da danginsa. Na zaɓi zama ni kaɗai da Humaira, domin na tsaya na inganta rayuwarta ta yadda kowa zai yi alfahari da ita. Ban san tana cikin matsi ba a gidan Bilal. Yarinya ƙarama, ta ga manyan ƙaddarori irin haka? A dole ta yi shaye-shaye. Sai Allah ya saka miki, Humaira. Ta fashe da kuka mai ƙarfi. Ni ma na durƙushe a wajen ina fidda kuka tun daga zuciyata har waje. Ban taɓa kuka mai kamar na yau ba, dan daga zuciyata yake fita, ganin Umma tana yi ita ma. A haka ofisar da ta kawo mu ɗakin ta dawo, ta ce ana jira na za a wuce da ni. Inna Amina ta tambaye ta inda gidan yake. Ta sanar da ita, sannan ta sa ni a gaba muka wuce. Inna Amina ta mayar wa Umma hijabinta, ta miƙe suka biyo bayanmu. A wata farar mota bus aka saka mu a ciki, duk waɗanda aka kama ne. Inna Amina ta samar musu napep, ta ce ya bi bayan motar. Haka aka wuce da mu gidan gyaran hali, wanda shi ma ban san wani ƙalubale zan je in fuskanta a ciki ba. Muna isa gidan, yana da ƙaton gate, ga kuma ginin katanga yana da tsayi. Da aka buɗe mana gate ɗin muka shiga, sai na ga gida ne mai mugun girma, iyakar ƙarewar kallon mutum. Ga kuma wajen fakin ɗin motoci sosai har da kwalta. Daga can ciki kuma akwai wani gida da gate, wanda na ji mutanen da suka kama suna cewa wai shine ɓangaren maza. Sai kuma gate da ke kallon mu na ne na mata. Kafin mu shiga na roƙi alfarma zan yi magana da Umma. Suka bani dama. Sai na isa inda suke tsaye, su ma suna kallon yanayin gidan. Cikin raunin murya na ce, "Umma, Inna, kun ga inda ƙaddara ta kuma kawo ni ko? Ban san me zan fuskanta a ciki ba. Amma ina buƙatar addu'a ku akan Allah ya sa nan ɗin ya fiye min gidanmu da gidan su Bilal. Ya sa nan gidan ya zama hanyar warakan matsalolina. Sannan ina roƙon alfarman Umma kar ku sanar da mutanen gidanmu, don na san Inna Hajja da Baba sai sun ci gaba da tsine min. Wanda na san har da mugun bakinsu ne yake bi na. Ba na son Bilal ya san ina nan, domin na gaji da zaman gidansu, na gaji da aurensa. Ina buƙatar na shaƙi iskar ‘yanci." Na ƙare magana ina matsar ƙwalla. Cikin kuka Umma ta ce, "Humaira, ni ma ba zan so kowa ya san kina nan ba, saboda asirinmu ya rufu. Ni dai don Allah ki dubi maraicinki, ki gyara rayuwarki. Ki gane ba a taɓa yin gyara da ɓarna. Hanyar da kika bi ba mai ɓullewa ba ce. Ki sani cewa komai ya tsanani yana tare da sauƙi. Ki riƙe sallah da addu'o'i tare da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Humaira, kowa lafiya ta yi wa daɗi barin mai ita ne. Ke ma a karan kanki ba kya jin daɗin rayuwar shaye-shayen nan. Don Allah ki zama Humaira da na sani, mai nutsuwa da hankali. Ki ba mara ɗakunya, kin ji?" Na gyaɗa mata kai. Inna Amina ita ma ta yi min nata faɗa, kana suka ce za su tafi. An sanar musu da ranar Lahadi ake zuwa duba mu. Da haka duk Lahadi ko Inna ko Umma ɗaya daga cikinsu zai zo ya duba ni, ko su zo tare. Haka suka tsaya suna kallon mu har aka shiga da mu cikin gidan. Ni dai banda kuka babu abin da nake yi. Sai rarraba ido nake ina ganin yanayin gidan. Ga wasu da kaya iri ɗaya, pink, har da hijabi. Wasu kuma ba hijabi kamar dai 'yan bursuna. Sai dai suna ga ba sa komai. Wasu suna zaune ne a takure kamar marasa lafiya. Wasu kuma yanayinsu ya nuna kamar sun samu taɓin hankali. Haka dai muka yi ta wuce su gwanin ban tausayi. Wanda ni ma na hasaso ƙila haka zan zama, tunda gida ne na hana shan ƙwaya ko syrup. Dole kuma duk wanda ya daina sha ya fuskanci ƙalubale. Ko da muka shiga ciki, sai da aka kai mu wani ofis aka ɗauki sunayenmu, sannan aka kai mu wani babban falo aka ce mu zauna a nan. Ba jima sai ga wasu mata sun fito da tije ne har su huɗu, wacce ta yi mana jagora ta soma bayani. Waɗannan su ne iyayen cikin gidan nan: Baba Inde, Baba Kaltime, Baba Azumi da kuma Baba Jummai. Sannan su ne za su kula da duk motsinku.
Sai ta tayar da guda huɗu daga cikinmu ta ce su je wajen Baba Inde, ita ce uwar ɗakinsu. Ta kuma haɗa wasu huɗun ta ce su je wajen Baba Azumi. Sai ta tayar da guda uku ta ce su je wajen Baba Jummai. Sannan ni kaɗai ta ce na je wajen Baba Kaltume, ita ce uwar ɗakina. Abin da ya sa ta zaɓe ni ni kaɗai saboda duk ciki ni ce ƙarama, kuma wacce bata gama riƙa da shaye-shaye ba. Sannan ita Baba Kaltuma tana da hawan jini, kuma akwai wasu a hannunta, shi yasa aka ce na je gurinta saboda suna ganin ni ba zan bata ciwon kai kamar dai sauran ba. Haka na miƙe na je gabanta, sai nake ganin ta kamar kaka, don ta tsufa ita ma sosai. Na gaishe ta, ta amsa fuska sake, kana ta ce na bi bayanta. Sai muka wuce muka bi wani ƙofa, muka fito asalin farfajiyar gidan da take babba. Ga can gefe kuma akwai ɗakuna jere guda huɗu. Ɗaya daga cikin ɗakunan ta kai ni, ta ce nan ne ɗakinta. Duk lokacin da nake da damuwa, ita ce zan fara sanarwa kafin ta kai ga manyan wajen. Sannan sai muka fito, ta wuce da ni cikin gidan sosai. Muka isa matattara inda ake ajiye mu. Babban waje ne, ga gado nan irin na 'yan bodin. Sama da ƙasa duk an jera su layi-layi. Ta kai ni wajen wata tana cewa, "Mina, ga 'yar uwana ka miki. Idan babu kowa a saman gadonki ki bata. Sannan ki nuna mata bayi da kuma masallaci. Yanzu zan je na kawo miki yunifom ɗinki, sai ki cire wannan na jikin ki bani na ajiye miki." Na gyaɗa mata kai, Mina kuma ta ce ba kowa a samanta. Nan Baba ta banna a tsaye, na rakuɓe daga gefe. Yana rarraba ido, Mina kuwa bata ce min komai ba, ta ci gaba da sabgarta. Sai da Baba ta kawo mana kayan da zan saka, kafin Mina ta miƙe ta yi min jagora har ban ɗakin da ke cikin wajen. Kusan guda shida ne a jere, na wanka guda uku sai na kashi uku. Haka na shiga ɗaya na sauya kayana na fito. Mina ta amshi kayan da na cire ta isa wajen Baba Kaltuma ta miƙa mata. Sai ta wuce. Ni kuma na isa wajen gadona na zauna daga gefen Mina. Bayan wasu mintoci sai gashi an aiko a kira mu, Musa babban zuwa. Cikin sauri na miƙe na bi bayan wacce ta kira mu. Wani waje ta kai mu na cin abinci. Ga tebura birjik da kujeru. Na aka kawo mana ti da biredi muka karya. Duk da ma ba mai yawa ba ne, amma ya rage mana kaso 40 daga cikin 100 na yunwar da nake ji. Muna gama sai ta kai mu wani waje kamar hall ɗin taro. Muka zauna a kujeru. Sai ga wasu sun shigo cikin shiga ta kamala, wanda ya nuna malamai ne. Suka fara mana sallama, muka amsa. Kana suka fara da jan hankalinmu akan dalilin kawo mu nan gidan. Sannan suka ɗora da yi mana doguwar nasiha mai karya jiki, da tunatar da mu akan illar shaye-shaye da kuma haramcin shan su. Suka shafe da yi mana addu'o'in neman shiriya. Sosai wa'azin ya ratsa ni, na ji na yi laushi, da alƙawarin na daina shan komai domin tsira daga azabar Allah da kuma samun matabbata mai kyau. Bayan sun gama mana, sai matar ta kuma yi mana jagora ta kai mu wani ɗan ƙaramin asibiti duk a cikin gidan. Muka shiga falon wajen muka zauna akan kujerun ƙarfe. Ba jima wasu ma'aikatan lafiya suka bayyana a gabanmu, mata biyu maza biyu. Ɗaya daga ciki ne ya fara da sallama, kana ya ɗora da cewa, kafin mu kai ga fara baku tallafin magungunan da zai maye waɗancan magungunan da kuke sha na maye, za mu fara karantar da ku illolin shaye-shaye da kuma abubuwan da yake haifarwa ga lafiyarku. Sister Kairat ita ce za ta fara muku bayani akan CBT, wato Cognitive Behavioral Therapy. Ya ƙare magana yana nuna wata daga cikinsu. Sai da ta fito ta matso gabanmu sosai kafin ta fara bayani cikin nutsuwa. Karanto mana komai take yi cikin hikima. Sosai duk jikinmu ya yi laushi. Ni kuwa nan take na ji na tsani shan komai ma. Sai kuma wani daga cikinsu ya ɗaura da cewa, akwai abin da ake kira da withdrawal syndrome. Shi ne yanayin da mai shan wasu rukunai na magunguna yake shiga idan aka ce ya bar sha lokaci guda. Kowa da irin tasa matsalar da take biyo baya. Wasu suna shiga tashin hankali, wasu sambatu, wasu gumi, wasu zazzaɓi, wasu kaɗuwar ido ya ja, da dai sauransu. Don haka yanzu za ku iya fuskantar komai daga abin da na lissafo. Sai dai insha Allahu idan kun yi haƙuri da juriya, za ku warke sosai kamar ba a yi komai ba. Sannan ku sani, shan magungunan da kuke yi ba bisa ƙa'ida ba na tsawon lokaci yana haifar da illoli da dama. Amma muhimmai a ciki su ne matsalar fitsari, ƙwayar da mutum ke sha ta hanyar haɗiya ko shaƙa da hanci ko kuma hayaƙi irin na taba sigari da tabar iblis. Suna haifar da matsala a sassan jiki da ke da alhakin samar da numfashi. Hakan na jawo mutum ya kasa numfashi sai da abin numfasawa, wato oxygen tank. Akwai ciwon ƙoda. Magunguna masu ɗauke da sinadaran heroin, ketamine da synthetic cannabinoids suna toshe matatar ƙoda, su haifar da lalacewarta ko kuma gazawa wajen aiki.
Akwai cutar mafitsara, saboda aikin rukunin magani na opioid a tantanin da ke rufe mafitsara, wato urinary sphincter. Alamar hakan shine tsananin jin zafi a lokacin fitsari. Akwai cushewar ciki. Wannan ma yana samuwa ne a sakamakon aikin waɗannan magunguna a tantanin da ke kulle ƙofar tumbi. Sai ya rage motsin tantanin gastric sphincter tone da ma na ciki baki ɗaya. Akwai ciwon hanta. Yawan shan ƙwaya ko giya yana lalata hanta. Tsananin raguwar bugun jini, hypertension, hawan jini. Wasu daga cikin waɗannan magunguna kamar barasa, alcohol, yana sa jini ya hau, hana haihuwa wato infertility. Saboda aikin da sinadarin kayan mayen yakan yi akan sinadarin gonadotropin hormone, releasing hormone, wato GnRH. Yana rage yawan sinadarin luteinizing hormone wato LH da follicle stimulating hormone wato FSH da kuma na testosterone, ko kuma a riƙa yin ɓarin juna biyun idan an samu ko a haifi yaron da wata illa ko na kasa a jikinsa. Shaye-shaye yana rage garkuwar jiki, saboda da yawa daga cikin waɗannan magunguna suna aiki akan ƙwayoyin halittar garkuwar jiki na T helper da kuma na T suppressor, wanda yake kawo raguwar garkuwar jiki. Shi kuma idan garkuwar jiki ya yi ƙasa, to cututtuka da dama za su iya shiga jiki. Shaye-shaye yana kawo ƙanƙancewa da yin jajir na idanu, yana rage ƙarfin gani na idanu. Hakan kuma yana faruwa ne sakamakon da illar da magungunan suke yi akan accumulator tare da jijiyarsa. Yin shaye-shaye yana sa mutum ya ta bacci mara kan gado kamar manja a sanyi, ya ta yin alamomin hauka, kamar soshe-soshe, tafiya a bauɗe kamar ƙaguwa. Shaye-shaye yana zubar da ƙima da mutunci. Babu wanda zai riƙa yi wa mutum kallon mutumin arziki. Duk wani abu na rashin yarda idan ya taso, kai ne za a fara zargi. Duk maganganun mai shaye-shaye kuma ana ɗaukar sa ƙarya ne. Don haka kun ji kaɗan daga cikin illolin shaye-shaye. Kuma idan kun ba mu haɗin kai, tabbas za ku daina sha, ku zama mutanen kirki. Ko da ya kawo na a bayaninsa, sun ga dukkanmu mun yi laushi. Dan daga cikinmu wasu har kuka suka yi, musamman ma ni da nake ƙarama a cikinsu. Dan na riƙa hango illolinsa da suka fara nuna a tare da ni. Tabbas da ban zo gidan nan ba a yanzu. Wataƙila nan gaba sai dai a ga na haukace na samu taɓin hankali. Na ji na tsani duk wani abu da ya danganci maye da shaye-shaye. Na ƙudurce a raina, ko da zan rasa raina idan ban sha ba, to gara na mutu akan na ci gaba da saɓa a Allah da kuma shan abin da zai taɓa lafiyata. Sosai ne kuka kamar raina zai fita. Gaba ɗaya tausayin kaina na shiga yi, da kuma irin ƙaddarorin da suka faɗa mini wanda suka sa na tsinci kaina a wannan gidan. Haka suka ba mu wasu magani, kana muka sha da ruwan pure water. Sai matar da ta kawo mu ta mai da mu ɗakunan kwanciyarmu. Su Umma da suke hanyar koma gida, Inna Amina ta ce ko za su biya asibiti ne a duba Umma, don ta ga har lokacin sai gumi take yi. Umma ta ce, Amina, kar ki damu, insha Allahu zan dawo daidai. Lamarin Humaira ne gaba ɗaya ya tayar min da hankali, ya gigita lissafi na. Ban taɓa zato ba. A yadda nake jin yarinyar nan wallahi naƙudata ne kaɗai ban yi ba, amma ina jin ta a cikin raina fiye da Hafsa da na haifa. Allah ya shiga lamarinta kuma ya kama ta ɗauki. Sannan ni ina ganin rabuwarki da Musa ma bata taso ba. Gara ki zauna ki riƙe Humaira tsayin daka a gabansu. Yanzu ne ya kamata ki fito na fito da su, ki ƙwatar mata ‘yancinta. Ko da yana miki barazanar saki, ki nuna masa shi ɗin banza, za ki iya zaman ‘ya'yanki. Idan kika haukace musu, za su shafa miki lafiya. Dama wallahi ke kin fiye sanyi ne. Da ni ce da tuni na yi wa abin tafka. Da ba a kawo haka ba ma. Kuma yanzu ma shiru za mu yi. Ko da an zo ana zancen Humaira ta ɓata, ki yi jimami kawai. Kar ki sake ki ba su ƙofar da za su gane kin san inda take. Haba Amina, ai ba karen hauka ne ya cije ni ba, da zan nuna musu ma na san inda take. Ai ba kam zan yi musu, har sai Allah ya sa ta bar shan komai, sai na san yadda za ta dawo. Allah ya rufe asiri, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Umma ta amsa da amin. A haka suka isa gidan Inna Amina, sai da Umma ta huta sosai, sannan ta koma gida. Ta danne duk wata damuwarta a zuciya, dan a ranar bacci ɓarawo ne kawai ya sace ta. Dan har wani rama tai saboda damuwar da take ciki. Ko abinci sai da ta yi da gaske sannan ta iya haɗiyarsa. To, ita dai Humaira idan Allah ya taimake ta, ta kuɓuta daga matsalar shaye-shaye. Don wannan guri da aka kai ta, da yarda Allah za ta samu waraka. Wai ina Bilal ne? Me kuke tunanin zai biyo baya idan gidan su Bilal suka shafa suka ji babu Humaira babu dalilinta? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.